أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Na'am.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Allah sarki.
قال رب إني وهن العظم مني.
Ayya.
واشتعل الرأس شيبا.
Na'am.
ولم أكن بدعائك ربي شقيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanku da safiya kuma barkanku da rana. Ina muku fatan alkhairi. Yau muna 16 ga watan Ramadan a bayan hijiran Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu sun fita da Saidina Abubakar zuwa garin Madina, suka zauna a Quba, aka yi kwana 7. Daga wurin kuma aka yi tattaki aka shiga cikin garin Madina. Raƙuma kowa na cewa zo ki sauka a gidana, ki zo ta nan, ki zo ta nan, ita nan, nan muke so. Sai manzon Allah ya ce da'uha fa innaha ma'amuraha, lalle ku ƙyale ta, wannan raƙuma ana mata umarni ne, da umarnin Allah take tafiya. Tana tafiya da kanta, ta je ta samu waje ta kwanta. Sai manzon Allah ya ce to madalla, nan ne za a yi mini gida, nan ne za a yi mini masallaci. Suwaye masu fili? A'a mun baka. Ya ce a'a, a nemo masu fili a yi jinga in ba su kuɗinsu. Idan na ba su kuɗinsu na saye wajen, to daga nan a ci gaba da tona foundation, a ɗora gini tare da Annabi Muhammad. Aka yi wannan gini kamar yadda addini musulunci ya nuna, kada mutum ya zama mai girman kai. Idan aikin ana aikin Allah, idan na kuɗi ne, in akwai kuɗi, yi ƙoƙari ka saka kuɗinka. In baka saka kuɗinka ba ma waɗansu za su saka a yi. Iwayo ka saka naka kai ma, ko kaɗan ne kake da shi sa, da a ce baka saka ba, don ko baka saka ba za a yi. Haka nan idan kuma ana aikin ƙarfi ne, in kai baka da kuɗi, i aikin ƙarfin ko da kai cebur ko guda ɗaya ne, lallai dai za a rubuta ka kayi cebur ɗaya. Ina fata an gane, ko ka ɗauki bulok guda ɗaya. In dai aikin Allah ne, ka tsoma bakinka a ciki, ko ka sa hannunka, ko ka sa iliminka, ko ka sa dukiyarka, ko ka sa fasaharka, ko shawararka, kar ka yadda. Don haka to wannan kafin su zo Quban shine hijiran yau aka rubuta to 1447. Wannan shine hijiran da aka zo aka gina wannan waje, ma'ana aka yi hijira, aka yi tattaki, aka sauka a Quba. Kun gane in an muku tambaya ɗalibai. To daga Quba an yi kwana 7, daga kwana 7 aka tafi. Kwana nawa aka gama gina ɗakin masallacin Madina da gefen gidan Nana Aisha da gefen gidan Nana wato wannan ƴar Sayyidina Umar Hafsa, da Hafsa da Nana Aisha suna maƙwabtaka, da Sayyidina Ali da Fatima suna maƙwabtaka da Hafsa. Kun gane? Can idan ka ɗan gangara can kaɗan shine sauran matan. Wannan sai mun zo geography kuma za mu yi muku bayani. Amma wannan ɗakunan haka suke, ina fata an gane. Har wata rana Annabi Muhammad, Sayyidina Abubakar ya zo ya ce assalamu alaikum a wannan gidan shin nan, inda kuka ga kabarin shi ne ke, ai gida ne. Assalamu alaikum, ba salama ba, a'a, assalamu alaikum. Sai manzon Allah ya ce maza ku je ku gyaggyara jikinku, ku wanke fiska. Matan suna wasa.
Da Sauda da ainihin Nana Aisha ta ziyarce ta, ta zo gidanta, tunda kowa na da shashinta. Sai ya ce mata, ɗan ɗauki kwaɓa wannan gurasa da kike kwaɓa, wannan garin ƙullun da kika kwaɓan nan, ɗan shafa mata a goshinta, ki zana shi ya gangaro karan hancinta. Sai ta ya gaya mata haka, ki ɗauki wannan ki shafa mata a goshinta ya gangaro karan hancinta. Sai ta lakuta, sai ta shafa a karan hancin a har goshi. Sai manzon Allah, sai suna dariya da Nana Aisha, suna mata dariya. Sai manzon Allah ya ce ma ita ma, ke ma ɗauki wannan ki kwaɓa, ke ma ɗauka wanda ta kwaɓan nan, ɗauka ke ma ki shafa mata daga goshinta ya zo karan hancinta, ki dangwala mata. Ita ma ta dangwala mata, sai koma yana dariya, ana ma Nana Aisha dariya. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, assalamu alaikum. Sai ya ce, to maza ku wanke fuskar ku, ku zauna, ga abokina ya shigo, ku je ku za mu gana da shi. Suka je suka wawwanke fiska, ba a bashi izini ya shigo ba tukuna, don in ka yi sallama sai an baka izini. Yau suka wawwanke fiska, Nana Aisha ta ɗauko wato irin wato kwarjalle ko kuma wani kamar a ce tawul haka, wato mayafi, ta bata ta share fiskanki, ta share fiska. An ka wanke fiskanka da ruwa, ai dole za a ga ruwa. To ta share fiskanta, ita ma ta share fiskanta komai. To da ta zo, sanda ta fara ba mu wancan, ta fara share fiska, ta fara bata ruwa ta wanke, ta fara bata abun share fiska, ta fara ta share kafin ta share kanta. Kun ga haka ake yi. Yanzu kun samu fiƙi ko ba ku samu ba? Kai tsaye ga Suratul Maryama. Wannan Suratul Maryama sura ce makiya, ita ma a Makka ne. Yanzu duk da akwai ayoyin da suka sauka a suran da muka wuce, ai kun ji surori ayoyin da suka sauka shine wanda na ba da bayani a Madina lokacin da ya aika wasiƙa wannan sarkin Kisra din, ai kun ji go? Da kuma mutanen Nasara da suka zo guda 60 ɗin nan, ai duk kun ji wannan, duka a Madina ne ya faru lokacin. Kaga Madina ne ayoyin. To yanzu wannan kuma, wannan suran shi ma akwai wanda ya sauka a Madina, amma mafi yawan suran an ce a Makka ne. To an ce wannan sura Suratul Maryam makiyatu wa aya, aka ce Suratul Maryam wato makiya, a Makka ne aka saukar. Wahiya, ayoyin da ke cikin suran a samanin au tis'un tis'una aya, 97 ko 98 ko 99. Kun gane ko? Saboda haka sai suka ce wa mawdu'uha ra'isi, abin da suran ke karantarwa, bayanun tanzihullahu ta'ala, tana bayanin cewa Allah ya tsarkaka an yattakhidha walada. Kun gane? Wato bayanin ayan kai tsaye. Wannan Suratul Maryam ga yadda take, ga yadda malamai suka yi bayaninta, ga yadda malaman tafsiri suka yi bayani, ga maganganun da malaman tafsiri suka yi, zan kawo shi. Amma bari mu je mu ji gundarin aya, tarjaman ayan. Kace me?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Qaf ha ya ayn sad.
Allahu a'lamu, Allah shi ya san abin da ake nufi da wannan alphabet na Islam, wato alphabet wanda ake hada baki, wanda ake hada baki, wanda ake yi a ba ja da ha wa za ha ba ya ka la ma na sa a fa ba qa ra fa ta sha kha za za ga sha. Shine alphabet ɗin Arabi kenan. Ina fata an gane. A ba ta sha ja ha. Wannan muna karantarwa Islamiyya. Kai, ni ba tsohon malami ne, tsohon malami ne mai karantar da ɗalibai a Islamiyya fa. Kar ku ɗauka ni ma fa kawai na zo ne na samu bulus. Ni ma na karantar da ɗalibai a chalk, da chalk muke rubutu ma lokacin. Kuma in mun haddace wannan sura, sai a ce to wannan yau wani shine da yin rubutu. Wane shi in ya gama, wani sati kuma wani ne da zai rubutu. Wani suran sai mun yi rubutu a board, sai mun yi rubutu a board, sai mun yi rubutu kamar so 5 kafin suran ya ƙare. Wani suran sai mun yi rubutu so 10 kafin suran ya ƙare. Wani sai mun yi so biyu, wani so ɗaya, wani so uku, wani so huɗu. Haka muka dinga yi. Kuma in kana karantarwa Islamiyya, idan kana karantarwa, hadda zai dinga zaunawa a kanka. Ka iya karatu, kuma in kana ƙara maimaita shi, sai hadda ya zauna a kanka, domin kana ma ya mutane yara tilawa. Kun gane? Idan malami ya zauna baya yin karatu, baya tilawa, to karatun shi zai zube.
Idan ka haddace Alkur'ani baka musaffa, karatunka zai zube. Don haka shi yasa dole yanzu a yi karatu, gidan rediyo ta ce abu kaza take so, gidan TV ta ce a yi mata tarihi akan kaza, zai saka dole ka yi bincike. Amma in aka zauna ba tambaya, ba wani tambaya, manya-manyan tambayoyi, me zai saka ka yi bincike? Kawai sai ka dinga yi. To don haka Allahu a'lamu. Wannan malamai sai suka ce wannan abin da ake nufi da wannan, Allah shi ya san abin da ake nufi da wannan harafi. In ma sunan Allah ne ko sunan Alƙur'ani ne, ko kuma dai ana buga misali ne ga Larabawa, domin gashi kalma ne da Larabci amma an haɗa waɗansu jerin waɗansu kalmomi mai wahala. To in sun isa su ma su yi irin wannan, shine ma'anan shi kenan. Ina fata an gane. Haka waɗansu malamai suka ce. Amma kai tsaye kace wai me?
ذكر رحمة ربك.
Tuna musu mana wato ambaton bawanka.
عبده زكريا.
Ai bawan Allah ne, shine Annabi Zakariya, in ji Allah.
إذ نادى ربه.
Ai Annabi Zakariya ya kira Ubangiji a masallacin Kudus, bai masallacin Baitul Muqaddis. Wannan masallaci wanda saman husumiyan shi akwai, zaka ga saman husumiyan wato painting gold, zaka ga alaman gold, ba mai fenti alaman blue ba, a green ruwan ganye ba, a'a, mai fenti alama ruwan gold ɗin nan wanda ake nunawa, kun gane wannan? To wannan dome rock din wannan, to masallacin a ciki ne Annabi Zakariya ya wannan magana, ya yi kira.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Tunatarwan ambaton bawanka shine Annabi Zakariya.
إذ نادى ربه.
Yayin da ya kira Ubangiji Allah.
نداء خفيا.
Ya kira Ubangiji Allah wato khafiyan, wato kufiyat, wato a ɓoye.
قال ربي.
Ya ce, ya Ubangiji na Allah.
إني وهن العظم مني.
Ya ce wato ƙasusuwa, fatan jiki, tsufa ta kawo gare ni.
واشتعل الرأس شيبا.
Wasta'alar ra'su shaiban, kuma wato furfura ta kere baƙin gashi, wato furfura ta fi tsawo a kaina, shaiban, kuma na tsufa, na zama dottijo.
ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Irin wannan dottijo mai bin Allah, ya yarda da Allah, Ubangiji, na san Ubangiji a wajenka ba zan zama marashin arziki ba in na yi addu'a a ƙi karɓa, a wofantar da shi.
وإني خفت الموالي من ورائي.
Dalilin da yasa Ubangiji nake kiranka wato cikin wannan addu'an, ina jin tsoro idan na mutu, tunda na tsufa, alaman mutuwa, alaman mutuwa, tsufa na daga alaman mutuwa, yawan shekaru yana daga alaman mutuwa, yawan dadewa a duniya yana daga alaman mutuwa. Don haka in kin yi birthday, happy birthday to you, kin kusan mutuwa. Eh wala kin kusan mutuwa, kina lissafi shekarun ki yana kusa kusa kenan, ana ƙara matsawa. Ina ba ta an gane. Ai in an ce sauran kwana nawa ki mutu, ki ce "Ah, ban sani ba." Ba haka ba? In kin yi birthday, kin faɗa sauran kwanakin ki kaza, wanda suka san lissafi za su ce to wannan ba ta kusan mutuwa domin ta tsufa shekaru kaza, ta bayyana ma duniya an sani. Shiru, ki ɓoye shekarun ki, in kin mutuwa kai sai dai fuf kawai shikenan a ce Allah sarki mallan gana ya rasu, Allah ya ji kanshi. Masu yabo su nuna ayyukan da mutum ya yi a ta labari, a ta iyaka, a ɗan sassaka kawai a Facebook, a ɗan Instagram, a Twitter, a ɗan sassaka a WhatsApp, a yi sharing kawai, ayya Allah ya gafarta ma malam gana. Wani kuma ya tsine maka, wani ya zage ka, wani ya baka ci ban ci bashin shi ba, ba kasuwanci haɗa mu da shi ba, ba bashin shi ba komai, amma yana jin haushi na. Shi ɗan adam haka yake. Allah ya muku albarka. Wannan rayuwa ne na ɗan adam, haka ɗan adam yake. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu cika da imani. Mun zauna a wannan waje, Allah ya san gawan fari. Tsakanina da Alaramma da Nomo da sauran Hamza Editor da su Abdullahi da su Hassan Baba, Allah ya san gawan fari. Ku da kuke zaune ɗalibai manyan gobe da kuke gaba, yanzu mala'ika ya san gawan fari a cikinku. Mu tsaya mu yi ayyukan alkhairi, kuma mu zauna da junanmu da amana, mu zauna da junanmu da gaskiya. Sabo Allah ke yi, Allah ya sa bayi aka halicce mu, mu masu sabo ne, mu masu kuskure ne, mu masu laifi ne, amma an mun yi mu haɗu mu ma junanmu nasiya. Wannan wa'azi da muke yi ba mu ce wai ga waɗansu suna yi ba, a'a, mu ba mu sani ba. Mu muna bin Alƙur'ani sanadiyan ku mu samu rahaman Allah.
Da mu da ku da mazajen ku, Allah ya haɗa mu cikin aljannatu firdausi.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Wannan ita ce hanya ta, ina kiran mutane zuwa ga Allah. Suratul Yusufa.
على بصيرة.
A bisa hujja.
أنا ومن اتبعني.
Da ni da wanda ya bi ni.
وسبحان الله.
Tsarki ya tabbata ga Allah.
وما أنا من المشركين.
Ni ban zama mai haɗa Allah da wani ba. Wannan suratul Yusufa ne. Saboda haka Annabi Zakariya.
وإني خفت الموالي.
Idan mutum ya tsufa, to yana daga cikin alaman mutuwa. Waɗansu sun ɗauka sai mutum yana da ciwo virus, ko yana da sida, ko yana da Ebola, ko yana da corona, ko yana da Lassa fever, ko yana da tarin fuka, ko yana da ciwon diabetes, ko yana da ciwon hawan jini, bugun na ciwon zuciya, ko yana da ciwon hanta, ko yana da ciwon farfadiya, ko kuma yana da ciwon sikla. Waɗansu galibi sun ɗauka sai mutum yana da wannan ciwon ne zai mutu. A'a, lafiya ƙalau, doctor ana check-up ɗinka, lafiya ƙalau, ba ciwon fata, ba virus, ba ciwon kansa, ba wani heart attack. Kawai heart attack ɗin Jibril ne ya attacking ɗinka. Shine original heart attack ɗin kenan. Kun gane ko? Heart attack ɗin Jibril ne ya attacking ɗinka saboda lokacin, wato malakal mautu. Malakal mautu ne ya attacking ɗinka saboda lokacinka yayi. Idan lokacinka yayi, babu magani, in ji Bahaushe. Idan mutuwa ta zo, ƙaran kwana babu magani, tsautsayi babu dabara. Ga birkin mota, kana cikin mota, sabuwar mota, ga birki, ga handbrake, amma kana kallo, ga horn, ga siteri mai laushi, amma kana kallo abu, amma in ya zo da ƙaran kwana, haka zaka je ka daki itace, ko ka daki bayan tifa, ko ka daki bayan lori, ko 911, ka je ka daka, ko bango, ko ka faɗa rami, kawai ka mutu. Wannan shine ake kira ajali. Ka ji ko? To yanzu nan muna karatun nan, yanzu wani ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. Wanda suka rasa gidan gaskiya, suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. To don haka kada ku ɗauka wai sai an samu ciwo ne ake mutuwa. Ku dai ku zauna da shiri, ku zauna da shiri kullum, aikin alkhairi. Ma'ana shiri shine ki tabbatar in azhar yayi ki azhar, in la'asar yayi ki la'asar. Kuma in azhar din ne yayi, in ki idar, kar ki taba waya, kar ki buɗe waya, kar ki damu da kasuwanci. Ki gama istighfari da hailala da tamida da istighfari nan, ki gama shi, kafin nan sai ki ci gaba da harkokin duniya. In za a kai ki lahi kabari, waɗannan duk ba za su raka ki ba. Kuma ranan da ka mutu, ranan za a buɗe kasuwa. Ranan da ka mutu yanzu haka, yau ɗin nan, ba gashi wannan kika ce ya rasu yanzu ba? To yanzu haka ana cin kasuwan Mai Katako, ana cin kasuwanni Monday Market, ga Gumau ma ana ci, ga Monday Market na ina ga Maiduguri ko a za ka samu a buɗe. In ka je New Market yanzu yana buɗe. Idan ka je Kantin Kwari za ka samu sun rufe shago, yana buɗe. In ka je masu provision za ka samu yana buɗe. Masu provision na anguwanni yana buɗe. Za a daina sai da kayan tumatir, za a sai da mai yalo. Yanzu haka in ka fita za ka ga wani na tura wheelbarrow a sai yalo. Yanzu haka in ka duba za ka ga wani yana saya, yana sayan, masu sayan lagwas yana dannawa, ko ba haka ba ne? Yanzu haka don an mutu, an mutu fa ana tuka tuwo. An mutu ana tuka tuwo, ana ta tuka tuwo. Wani in an mutu a gidansa, abincin da za a girka kafin kwana 7, wallahi sai an girka sama da tirela. Yanzu mata ma abin da suke yi wani mummunan ɗabi'a. Wannan mummunan ɗabi'a ne, ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Ku daina wannan ɗabi'a. Idan mijin mata ya mutu, tana fama da baƙin ciki, daman suna fama da abincin yau, abincin gobe, kila ya yi jinya, daman sai ya fita ya nemo abinci. Ya mutu fa, wayo wayo wayo, yan uwa, an mutu, an taru. Sai kuma wata mata daga gefe, yar kasuwa, sai ta zo, sai ta ce, "To kin ga an yi mutuwa, bari in baki bashin buhun shinkafa a dafa ma mutane, bari in baki kuɗi a je a sayi shinkafa, a saya abun nan mai, a zo a dafa ma mutane." Ita wannan matan kuma ta ɗauka cewa ta taimake ta ne bashi, ta ɗauko ta bata, tana bata.
Aka dafa abincin nan, aka dafa shinkafan nan, kasan mutane, wani yana shan shayi yana kuka, wani yana loma, yana sa jollof rice, sai ya aika loma ɗaya sai ce, "Kai, Malam Gana, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Malam Gana mutumin kirki, ai zai wahala a samu." Sai ya aika loma ɗaya, ya ce, "Kai, Malam Gana, Malam Gana mutumin kirki, bawan Allah, salihin bawa mai halin sahabbai." Sai ya aika loma na uku, sai ya ɗan ɗauko ya duba nama ko kifi, ya aika ya lama, in akwai ruwa a wurin ya buɗe ya yi hurut, hey sha, la ilaha illallah, Allah ya ji kansa. In ya ga wani attajiri ya zo, sai kaga ya dakata yana kallo, ce, "Wane ne wannan wanda ya zo?" A ce, "Ai wannan ai famset ne, ai wane wane ne." Ah to, sai ga ya rufe shan ma ya gama sha, sai ce, "Kai almajiri, kai ma ga wannan ka taba, ungo, ka san mujen mutuwa ba a ci da yawa." Hey dan taba, hey dawo kuma a je ana maula, ai nan ai nan haka, rudu kawai, rudu kawai. Kusa abun mamaki da nake ce muku abun mamaki, wannan mata an kawo mata shinkafa da mai da kayan abinci duka an bata bashi. An yi kwana 7, jama'a sun dan watse, domin in bai da kuɗi mai gidan to mutane suna watsewa ne. Amma idan akwai kuɗi to za a yi ta zuwa gaisuwa har shekara guda. Kun gane? To bayan an watse kwana 7 nan ba mutane ba ta gani, sai matan sai ta zo. In ta ga damar rashin mutunci za ta zo da kanta, in ta ga dama kuma za ta yi ɗan sassauci, sai ta aiko wata yarinya. Sai ta ce, "Don Allah, wancan kuɗin da na ranta miki ɗin nan aka dafa shinkafa ranar da mai gida ya rasu nan, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi." Mai aiken ma sai ta yi gaisuwa tukuna, "Yaya haƙuri, Allah ya gafarta mishi, sanu da haƙuri." Ita kuma tana takaba, ta saka baƙin riga ko ta saka baƙin hijabi ko ta saka baƙin kaya ko ta saka kaya mai launi kala daidai kala dai da kaya, ba waroro, ba ɗan kunne, ba makeup, ba zobe, ba ɗan wuya, ba ɗan mana, ba abun wuya a hannunta. Tana zaune ta miƙe kafa, ila ko carbi ko counting ne a hannunta irin wanda take irgawa. Tana zaune, sai bayan ta gama gaisuwa, ita wannan ta ɗauka ta zo za ta yi gaisuwa. Kun zo gaisuwa mutuwa, kun zo salon alam, ba za ku ɗan ɗauko sadaka ku bayar ba? Inda za ku yi gaisuwa ku bayar mana, ku ɗan ɗauke mata kewa, ta ɗan rage raɗaɗi, ta zauna ta ɗan samu abun kashewa. Tana zaune ba kasuwanci, kuma tana yin takaba, kuma ba ku ba ta ko sisi ba. Sannan an turo, to wai daman wance ne, hajiya wance ne ta ce wai in tuna miki, in akwai mutane sai ta zo ta kunninta, sai ta ɗan matso, "Wance, a wai maganan kuɗin nan, shinkafan da aka baki bashin nan da mai ɗin nan, wai masu kuɗin sun zo sun matsa mata, wallahi tana ta ƙarya kwana 3 ma, wallahi in ta zo sai ta gaya musu dai su yi haƙuri, har yanzu kina ta kaba, don Allah a nemi abin da za a bayar, don Allah kasu ci mutuncinta, don Allah." Suka ce don Allah a yi. Sai ta ce to ta yi haƙuri. Tana cewa ta yi haƙuri nan, sai ka ga hawaye ya fito shar, ta tuna mutuwa, ta tuna baƙin ciki, ga mutuwar mijinta, ga ba kuɗi, ga wannan sun zo suna matsa mata, sai ka ga hawaye shar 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 shar, baƙin ciki kan baƙin ciki.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو.
Allah ya ce ilamu, ku sani, la'ibun wa lahawun, rayuwar duniya ba komai bace, la'ibun wa lahawun, wato wargi ne kawai da wasa, in ji Allah.
وزينة وتفاخر بينكم.
Wa zinatun, lokacin da kake rayuwa ka saka kaya, ki saka kaya, ki saukar da akwati, ki saka wannan, ki ci wannan, ki sha wannan, ki yi wannan, shine adon duniya.
وتفاخر بينكم.
Wata fakurun, ku dinga alfahari, bainakum, tsakaninku, a sa wannan ɗinki, wannan ɗinki Senegal ne, ya kika ga ɗinkin nan, ta zo gidan biki ko ta zo gidan mutane ko ta zo gidan aure ko ta zo gidan suna, ana alfahari, ana fancy, ana buga, ana zuba capacity. Ya kika ga wannan ɗinki? Kai, wannan ɗinki haka da stone hakan nan duk masu kyau, wannan ɗinkin ina ne? Wallahi wannan ɗinki Senegalese ne, wallahi ai Senegal ne. Ai wannan ɗinki ai yar Abuja ne, a Wuse Market aka ɗaura aka ɗinka mini, wannan ɗinkin ai daga Kano ne, wallahi baka ga wannan tellan ba, dan bani nan ban shi. Shikenan, rudu ne kawai rayuwar duniya, wata fakkurun.
وتكاثر في الأموال والأولاد.
A gefe kuma sai su dinga tambaya, ah, wane ne wannan? Za a ce, ah, ai ɗanta minista ne, ko ɗanta kwamishina ne, ko ɗanta ai babban soja ne, ko ɗanta babban ɗan sanda ne, ko ɗanta babban custom ne. Shine aulad, ana alfahari da 'ya'ya kawai. Akwai kuma ce, ai matan wani kenan, matan wani, haba, shi yasa mana muka ta zuba gwalagwalai, kai, ai mun ga ta zo da wani mota latest Mercedes 2027 ko 2028 ko 2020 kaza, model ɗin yanda ya zama dai na zamanin da kuke, haba, ai shi sa na ganta da wani babban waya, an riƙe wani kuma iPhone. Dan zo mana, wanda ta ga ta sa kaya mai kyau, to dan zo mu yi hoto. Ta ce okay, to ba damuwa, mu yi hoton. Ana hoton ma sai a yi wani haka. Ita kuma ta damu, ita kuma tana danna sai ta danna hoto a status.
Wallahi sai ta rubuta kawasiya, kawasiya, sai ta dan rubuta kawasiya, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara arziki, ta rubuta a status. Duk wanda ta duba ta ce, "Ah, na ga hoton ki," sai ta dan buga mata ita kuma kir, "Na ga hoton ki da wance, ina kika santa? Ina kika san wance?" "Ai ƙawata ce, a gidan buki muka haɗu da ita. A gidan buki muka haɗu da." "Ai daman kin santa ne? Dan Allah, dan Allah ki haɗa ni da ita." Ha, wannan ai wannan haba ni ai classmate ɗina ne, ai mun sai dai. Wa tafakurun bainakum, Allah ya ce
وتكاثر في الأموال والأولاد.
Alfahari ne kawai tsakanin ‘ya'ya da dukiya da abin da ake sakawa.
كمثل غيث أعجب الكفار.
Allah ya ce ana nan ana nan, rayuwar nan kamar salil gaisi, wata rana ka ga mai kuɗi ya zama kuku. Wata rana ka ga matan da ɗakinta an cika mata. Yanzu a cikin ɗaliban nan na gaya muku, wallahi a lokacin da suke ‘yan mata akwai ɗaliban da yanzu a cikin tsoffin nan akwai wanda ɗakinta an cika mata wato cupboard, irin cupboard na dan nan, cupboard biyu take da shi, ko kuma an cika mata ɗakin kwalliya ɗaki biyu, sannan ga gado, ga bono, ga mai rumfa da labule kwalliya. Amma yanzu ka je ɗakin ta bono ma da ƙyar, a ƙasa take kwantawa. Ko babu? Ya zama tarihi. Akwai a cikin kunnan akwai matan da da ba kayan da suka fi sakawa sai Holland, yanzu kuma ba sa sakawa. Duniyan nan ba komai ba ne. Da haka don muna saka wannan gezina wane ne, wannan rudu ne, lokacin mu ne kawai mu yi mu wuce kawai, mu gama mu ba mu waɗansu. Haka duniya take, ina fata an gane. Duniya ba komai ba ne, bi Allah, bi maganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zauna da salati da istighfari da hailala, ya fi miki daidai. Wanda ta saka hijabi, in kika dama samu babban hijabi ki saka, ko ba in kin ga dama kin cire hijabin ki ba, kin cire komai, ki nemi ilimin addini zai saya miki, ki nemi kama, ki nemi kusanci da Allah, mutane za su nemi kusanci da ke. Amma ba ke ba kusanci da Allah, sai mutanen masu gudu, ba kusanci, ba duniya ba lahira, kin zama wahala kenan. Ina fata an gane. To haka aka fara rayuwar duniya yake, shine na buga muku misali. Sai a zo a ce ma wannan matan, "Kawo wannan kuɗin." Ta ce in ta dinga magana tana cewa, "Ba ni da shi, isan yanzu ba abu nake yi ba, ina zaune, gashi kuma yanzu ya rasu, ina jira a ɗan raba dukiyan ko za a yi abu." Wallahi wannan matan sai sun sa ta ta sai da abunta da dole. In tana da ɗan abun da ta ajiye, za ta cire dole ta sayar don ta biya wannan bashin, kar a tozartar da ita. To ku wa ce muku dole dole sai kun ka sa mata ta ci bashi? Ba su da abincin da za su ci, ku ce ta ci bashi ta dafa ma mutane, mutane kawai su zo su ci abincin a cinye a gudu a barta. Ki ba ta bashi mana, ta ce ki ce mata sai ta gama takaba wata 4 da kwana 10. Lokacin kaga za ta fara kasuwa, kila lokacin kila wani zai zo neman ta, damuwa in an bata ko sadaki za ta biya da kuɗin. Kila tun da mijin ba wani hanya, to ta ina za ta yi? Sata za ta yi? Iyana za ta yi? Me za ta yi? Zina za ta yi kuke so? To ina za ta samu kuɗin? Yan uwanta ba su da shi, ita ma ba ta da shi, ba ta da ƴaƴa manya, ƴaƴan ƙanana ne ci ma zaune. Yaya ma za ta yi yanzu ta ciyar da ƴaƴan suna fama ƙanana? Kun zo kun ninkara mata bashin dole, kun ce kuma ta biya, tana cikin takaba. Takaba kuma ba a fita a yi kasuwanci sai dai in ya kama dole. Haba ya ko mata, wannan wani irin mummunan ɗabi'a ne kuke koya? Dan Allah, wannan ɗabi'an na san babu a Najeriya, kar ku shigo mana da shi Najeriya, kar ku shigo mana da shi Najeriya. Wannan ɗabi'a mummunan ɗabi'a ne. Annabi Zakariya yana kwance.
وإني خفت الموالي من ورائي.
Sai Annabi Zakariya ya ce, wato ina jin tsoron wanda zai zo bayana, bayan bana duniya, kar ya gubatar da wannan addini.
وكانت امرأتي عاقرا.
Ga matana ta zama bakarariya, wato ba ta aihuwa, wato har hailanta ma ya ɗauke, ba ta haila yanzu saboda shekaru ya ja, wato ko kuma ta zama bakarara ba ta haihuwa. Amma according to su gynecology, idan ba waɗansu sinadarai aka yi amfani da shi ba, idan mata ta daina haila to yana wahalan gaske ta aihu, sai dai in an samu shawarwari daga likitoci, kuma shine za su yi hikima a dawo da abun nan, wato sinadarin hailanta kafin ta samu ciki. Ina fata an gane. Shine na yi magana akan cewa laifi ne a addinin Musulunci a ɗauko wato ƙon halitta na wani daban a saka maka don ka haihu, wannan laifi ne. Amma babu laifi maniyin miji da maniyin matan, in shi ne aka je aka saka waɗansu dabaru aka haifi yaro, wannan suka ce babu laifi. Ina fata an gane.
Laifi ne kuma suka ce a ɗauko wani maniyi daban a saka a cikin wani mahaifan wata mata, ta ajiye shi, ta yi rizabin ɗin shi, wato ɗan tayi kenan. Wato idan ya fara girma a cire shi kuma a mai da shi cikin wannan mata, laifi ne shi ma a addinin Musulunci, saboda ƙon halittan, wato maniyin ba nasu ba ne. Kuna gane maganan? Idan na samu waje in na baje, to zan sake muku ilimi, zan sake muku maganganu da maganganu na zamani, ilimin zamani, me suka tattauna malamai, fatawowi wanda suka yi Darul Mifta na Misra, menene lajan zama da suka tattauna, sai in baku bayani. Saboda ku mata ne, wata matan in bata aihu ba, bala'in yau ba daban, bala'in gobe daban, dole dole kawai wai sai ta aihu. A'a, idan kika aihu a shari'ar Musulunci, idan baki aihu ba a shari'ar Musulunci, in an yi sabon aure, suka ce sai kin jira shekara 10 tukuna kafin ki fara neman magani. Ina fata an gane. Suka ce wala Allah jinkiri ne. Ai Annabi Ibrahim sanda da ya aure ya daɗe bai aihu ba, kafin nan ya zo ya aihu. Wannan alama ne ake nuna muku. Tarahu shi baban Annabi Ibrahim ɗin, shi ma kafin ya aihu ya daɗe kafin ya haife Annabi Ibrahim. To da ya tashi zai haifi Annabi Ibrahim ɗin, ya daɗe bai aihu ba baban Annabi Ibrahim. Da ya tashi zai haife shi, sai ya haife su su ƴan uku. Annabi Ibrahim shine suka ce na farko, wasu kuma suka ce Annabi Ibrahim ne na tsakiya, baban Lot Faran shine na ƙarshe. Kuna ganewa ko? Baban Annabi Ibrahim da zai haifi su Annabi Ibrahim ƴan uku aka haife su. Kun gane ko? Haka nan Annabi Ibrahim ya daɗe bai aihu ba, shi ma da zai aihu shine ya haifi Annabi Ismail. Kuna gane karatun ko baka ganewa? Ba daidai ba ne don mata bata aihu ba ta ɗaga hankalinta, daga nan ta fara shige-shige, wata daga nan ta je har a shiga a yi tsafe-tsafe, har a je a yi wani abubuwa da ba kyau. Za ki gaya ma Allah bayani yadda za ki gaya ma Allah yadda kika yi wannan ta da hankalinki, Allah ke bayarwa. To nan shine faifayin Allah yake ɗauko labarin Annabi Zakariya, gafa abin da hanyar da ya bi.
وكانت امرأتي عاقرا.
Ya ce matana ta zama bakarariya, wato ta zama dottijiya, wato ba ta haila.
فهب لي من لدنك وليا.
Ubangiji, wato ka bani daga gare ka, ba daga kowane wuri nake so ba. Fa habli min ladunka waliya, ka bani ɗa wanda zai gaje ni ta hanyar wato kiran Allah, kiran bin dokokin Allah, in koyar da shi turba. Saboda haka Ubangiji ina roƙo ka bani, ba wai wanda zai gaje ni a arziki ba. Annabi sallallahu a hadisi, annabawa ba a gadon dukiyarsu, haka Sayyidina Abubakar ya gaya ma wannan. Ran da muka zo kuma za mu buɗe wannan karatu, mu buɗe muku, mu ba ku tarihi.
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Suna na Aisha da suka ce ai za su gaji, wato za a gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usman ya zo ya ce to kuɗin da ya ɗauka ya ba su dirami kowane mata, sai ya bata, ya ce ba a gadon da Sayyidina Abubakar ya ce ba a gadon annabawa, ba a gadon su. Saboda haka sai ya ce to gonan nan da kuke tsammanin gonan nawa ne, bari in faɗa. Sai aka kiyasta kuɗin gonan, sai ya ce to na ba ku kyauta. Ya raba ma matan gaba ɗaya kyauta a madadin su yi gado, ya ce ya ba su kyauta. Haka ake yi idan miji ya mutu. In kuna da hali ku je ku taimaka ma matan, ku yi ajo ku kai mata, ku ce mata ga wannan ta yi zaman takaba. Saboda zaman mutuwan nan, in dai kina duniya, ko baban ke mutu ko mijin ke mutu, dole a yi ɗaya. To don haka kuma ku taimaka musu. Amma mata tana takaba, sai ku dinga ɗaura mata wahala, ba sabulun wanki, ba sabulun wanka, ba man shafawa. Haba ya ku mutane, ga 'ya'ya ci ma zaune ba abun karyawa, a rasa yadda za a yi. Duk wani buge-buge da yi ta yi, wata ta je ta nemi kanzo, wani kanzo, wani gaya da aka gama shine za a mammasa shi a busar da shi, shine za ta zo ta yi jijjige, ta dan mabbaɗa mishi kuli-kuli, yara su ci. Ku ba kwa bincike, Allah sai ya kama ku, kuna nan da su. Kace wai me?
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Wato ina roƙon Ubangiji ka bani ɗa wanda zai gaje ni, kaman yarisu ni kama yarisu ali Yaquba, kaman yadda wato ƴaƴan Annabi Yaquba. Anan ana nufin wato annabta ne, ba ko kuma wato bin Allah da dokoki, ba kan dukiya ba ne. Ina fata an gane. Sai ya ce me?
واجعله ربي رضيا.
Kuma Ubangiji ka sanya shi wato yarjejje, kuma ka yarda da shi.
يا زكريا.
Sai Allah ya ce ya Zakariya,
إنا نبشرك بغلام.
Na maka albishir yau, albishirinka za ka samu yaro ɗa.
اسمه يحيى.
Ɗan nan shine zai raya mahaifar matanka, shi yasa aka ce mishi Yahaya, wato ya raya mahaifa, shi yasa aka ce Yahaya.
لم نجعل له من قبل سميا.
Ya lam naj'al lahu min qablu samiya. Kafin a haifi Annabi Yahaya, duk duniya babu yaro mai suna Yahaya. Na'am.
قال ربي أنى يكون لي غلام.
Yace ya Ubangiji na Allah, Yaya ɗa zai kasance gare ni?
وكانت امرأتي عاقرا.
Ga mata na tsohuwa ce.
وقد بلغت من الكبر
Bari itiya. Ga girma ya kawo gare ni, fata na ya mammotse, jikina ya mammotse, ita ma ta tsufa. Mu dai muna ɗora ma juna ruwa, ta ɗora mini ruwa a buta, mata fatan alkhairi, ta mini fatan alkhairi, ta ɗan sa mini ruwa mai ɗumi in yi alwala, in yi ibada. Aiki kenan, duka mun tsufa, amma yaya za a yi hakan nan? Za a sauko da shi daga sama ne ko yaya ne? Ni dai ban sani ba.
قال كذلك.
Eh, Allah ya ce gaskiya ne ka faɗa, eh, ka tsufa, matanka ta tsufa, maganan ka da ka faɗan nan gaskiya ne.
قال ربك هو علي هين.
Allah ya ce wannan a wajen Ubangiji abu mai sauƙi ne.
وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Kafin ka faɗi wannan maganan ai da baka nan.
قال ربي
Sai Ubangiji Allah ya ce,
اجعل لي آية.
Wato sai Annabi Zakariya sai ya ce, Ubangiji, to tunda ka ce zaka bani a gare ni ne, da ni da matana kuma duk mu tsoffi ne, to Allah ij'alni aya. Allah, ina son evidence to proof, shaidan da zai nuna cewa eh, zaka bani ɗa daga gare ka. Don Allah, Allah ka ɗan nuna mini, Allah ɗan nuna mini in gani Allah.
قال رب اجعل لي آية.
Sai ya ce Ubangiji ka sanya mini aya.
قال آيتك.
Sai Ubangiji ya ce aya a gare ka,
ألا تكلم الناس.
Za mu hana ka yin magana azumi, amma na hana magana da mutane.
ثلاث ليال.
Sawiya. Za mu hana ka magana da mutane. Wannan shine azumi, shine alama, shine wato symptoms, alamomin da zai nuna cewa za ka haihu. Magana da mutane kwana 3. Amma in za ka yi magana na addini ko ayan ƙur'ani ko wani abu, mana karatun littattafai, in za ka yi irin na wancan lokacin kafin zuwan ƙur'ani, in za ka yi za ka iya yi. Amma magana da mutane, harkoki, ina kwana, lafiya kalau, yaya kuke, yaya ɗan karɓo min kaza, wannan ba za ka iya ba. Amma in dai maganan karatu za ka iya. Don haka shi yasa za ku ga waɗansu mutane a baiwa da Allah yake yi, za ka ga mutum yana magana yana i'ina, amma idan zai karanta Alƙur'ani, haba, za ka ji shi yana zubawa. Hai Hafsun, wanda suka yi da Hafsun da Warash da Hafsun, ai shi ma Hafsun nan yana i'ina ai. In yana magana i'ina ke sosai, amma baiwa da Allah ya mishi, idan yana zuba Ƙur'ani, kusan lokacin a yankin duniya a lokacin ba wanda ya kai shi. Akwai mutane da yawa wanda zaka gani arama ce, akwai aramomi da yawa wanda zaka gani ga sunan suna i'ina in suna magana, amma in suna Ƙur'ani, habawa, zaka ji wani ma harcen shi ma yana da irin tsamin harcen nan. Zai ce wani zaka ji baya iya cewa ra, sai dai ya ce ro. Kun gane? Wani baya iya cewa ha, sai dai ya ce ha. Wani baya iya cewa ha, baya iya cewa ha, sai dai ya ce ha. Wani baya iya cewa fa, sai dai ya ce sa. Wani baya iya cewa sa, sa, sa. Ihdina siratal mustaqim, sai ce baya iya cewa, sai ce ihdina siratal mustaqim. Kun gane? To wannan, amma harshen shi idan ya zo zai rera ƙira'a Ƙur'ani, zaka ji yana
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Allah ya ce ai mun sauƙaƙe wannan littafin Alƙur'ani na
فهل من مدكر.
Ga tunatarwa. Fa hal min mudakkir, ba za ku yi tintintini ku duba ba?
قال رب اجعل لي آية.
Ubangiji ka sanya alaman ɗaukar cikin matana da ni ɗin nan da zan haihu ɗin nan ya zama aya.
قال آيتك ألا تكلم الناس.
Za mu hana ka yin magana da mutane.
ثلاث ليال سويا.
Wato kwana 3 ba za ka iya magana da mutane ba.
فخرج على قومه من المهراب.
Shikenan sai Annabi Zakariya kawai sai ya fita. Ya fita min al-mihrabi, daga cikin mutanensa. Wato sai ya fita, an ce Annabi Zakariya sai ya fita mihrab. Waɗansu suka ce ina inda liman yake zama, wasu suka ce shine mihrab. Saboda haka Annabi Zakariya sai ya fita.
Yana fita, me ya faru?
فأوحى إليه.
Sai aka mishi wahayi, wato sai Jibril ya zo.
أن سبحوا بكرة وعشيا.
Yau alamanka ya tabbata, abinda za ka yi an sabbihu bukratan wa ashiya, ka tsarkake Ubangiji wato safiya da maraici kawai za ka yi. Yau fa magana fa ba za ka iya yin hurɗa da mutane ba. Na'am.
يا يحيى.
Sai Allah ya ce har tuni ma mun bashi, yanzu zan yi birki, yanzu tuni ma an bashi ɗa Annabi Yahaya ko?
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Saboda haka yanzu ana magana da Annabi Yahaya. So me ya faru?
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Sai ya ce ya Yahaya, wato kai Annabi Yahaya, Allah yana magana da Yahayan yanzu, an aje Annabi Zakariya yana nan yana zaune. Ya Yahaya, ya kai Yahaya, aka ce ya Annabi Yahaya kyakkyawa ne, matashi kyakkyawa, ga dogon fiska, ga kasumba, ga shi jazir da shi, idon nan in ka gani masha Allah, dogon saurayi. Sai Allah ya ce masa khudhul kitab.
خذ الكتاب بقوة.
Ka riƙi littafin wato at-taura bi quwa, wato da ƙarfin zuciya, wato da ƙarfin zuciya kuma da ƙarfin imani, wato da ƙarfin kuma aiki da shi.
وآتيناه الحكم صبيا.
Ku masu karanta Alqur'ani, wa atainahu, ai mun bashi annabta Annabi Yahaya, wa atainahu hukuma sabiya, mun bashi yana asabi, wato yana cikin tsumman goyo, shi ma mun bashi annabta.
وحنانا من لدنا وزكاة.
Kuma mun bashi wato hananan, kuma mun sanya shi wato min ladunna wa zaka, wato yana tsarkake Allah kuma yana kiyaye dokokin Allah, sannan kuma zai ba da zakka idan lokacin zakka yayi.
وكان تقيا.
Wa kana taqiya, shi annabi wato recommendation nashi ne ake yi, ana yabonsa ne. Sai Allah ya ce shi in ba ku gane Annabi Hayan nan ba, shi wa kana taqiya, ya kasance kuma mai taqiya ne, mai bin dokokin Allah, mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, ya kaskantar da kanshi, kuma yayi taqiya, yana boyewa, wato yana girmama Ubangiji ƙwarai da gaske, ba ruwansa da dodanni.
وبرا بوالديه.
Kuma yana biyayya ma babansa Annabi Zakariya nan, yana biyayya ma mahaifiyarsa nan Annabi Yahya, shi baya rena babansa kuma baya rena.
ولم يكن جبارا عصيا.
Walam yakun jabbaran, kuma bai zama mai girman kai ba, asili rabbihi, mai saba ma dokokin Allah, shi bai zama ba.
وسلام عليه.
Wannan Annabi Yahya, kuna so ku ji tarihin shi Alqur'ani, akwai aminci a gare shi.
يوم ولد.
In kuna so ku ji tarihin Annabi Yahya ranan da aka haife shi.
ويوم يموت.
Akwai aminci akan Annabi Yahya ranan da zai mutu.
ويوم
Yub'asu hayya. Da ranan da Allah zai tada Annabi Yahaya ɗin nan. Kai, bari ba ku wani tarihi. Akwai wani babban malami ana kiran shi Ibnu Asakir. Waye? Babban malami ne mai rubutun tarihi, da Ibnu Asakir da Muhammadu Ibnu Ishaq da Munabbi da waɗannan malamai ne na tarihi, suna rubuta tarihi amma suna da littattafai, amma manyan malamai ne na tarihi. To Ibnu Asakir ya kawo, ya ce lokacin da Annabi Zakariya yana Kudus, wannan Kudus ɗin ba na gaya muku ba, sai Annabi Zakariyan sai Hirandos. Ibnu Asakir, wannan maganan Ibnu Asakir ne, ni ina na karanta ne ina gaya muku. Ibnu Asakir sai ya ce to lokacin da Annabi Zakariya yana Baitul Muqaddisi, to akwai wakili na Rumawa. Menene? Wakili na Rumawa. Kaman a Najeriya, zan muku misali yadda za ku gane. Gwamna Lugga wakili ne na ƙasan Turai, na Turawa, ko ba ka ba? To shi kuma wannan Hirandos ɗin, na muku yadda za ku gane ne a ilimance. To Hirandos ɗin shi kuma wakili ne na Rumawa, kun gane? Sai suka sa shi, suka bashi, suka ce shi ne gwamna. Amma muna kana sa mana ido, kana duba mana duk wani wanda zai mana bore, ka nuna mana shi. Wannan Hirandos ɗin, in ji Ibnu Asakir, shi ya fitini Annabi Isa. Dalilin haka ne Annabi Isa sanda suka gudu da maman shi, suka je suka zauna a Misira, daga baya suka dawo. Mugun sarki ne, azzalimi. Saboda haka sai shi, in ji Ibnu Asakir, ya ce sai Hirandos sai ya kira Annabi Zakariya. Ya kira waye? Ya kira Annabi Zakariya, ya ce Zakariya, ka gani ne, ni ne sarki a wannan a Kudus, ni ne yanzu sarki. Kuma in kana so mu gama da kai lafiya, kaga ina kallon girmanka, ina kallon kimanka, amma abin da nake so da kai, Kar ka shiga cikin sha'anin mulki na. Ka je ka zauna a masallaci, ka dinga wa'azi a masallaci, kana duk abin da zaka gaya ma mutane ka gaya musu, amma a masallaci. Kuma in zaka gaya ma mutane saƙon da kace Allah ya aiko ka, ka gaya musu, amma kar ya ci karo da constitution ɗina. Idan ya ci karo da dokokina, yadda nake yanka maluma, nake kashe manya-manyan annabawa, nake kashe annabawa, to kai ma haka zan kashe ka. Don haka in ka shiga hurumina zan kashe ka, amma in baka shiga hurumina ba, ka je masallaci ka zauna ka dinga kiran mutanenka. Kuma mutanenka, ko da na saka doka ya yi saɓani da abin da yake littafinka, kar ka gaya ma mutane ka ce wannan baya cikin littafin Attaura, dokan Hirandos ɗin nan ya saba. In kai haka zan kashe ka. Kaga kuma haka duniya, tsarin duniya, ku kalli tsarin duniya haka yake. Idan malami yana so ya zauna lafiya, to kada ya shiga hurumin gwamnati. Da ya shiga hurumin gwamnati za a kama shi, a ɗaure shi, a ci mutuncinsa. Amma idan malami duk da wanda zai yi, in bai taɓa gwamnati ba, ba ruwansu. Sai su je suna ta mulkinsu, suna ta mulkinsu, ba ruwansu. Ina fata an gane. To malaman da suke ma gwamnati magana, su suka san ƙalubale da suke fuskanta, babu wanda ya sani sai Allah. Wannan tsarin duniya ne, ba wai yanzu ba ne. Ina fata an gane. Don haka shi Annabi Zakariya ai ya ji maganan sarki ko? Sai ya je ya zauna. Da'awan shi yawanci duka a masallacin Kudus ɗin nan, baya fita ya je ya yi da'awa, ya je wannan anguwa, ya je wannan gari, ya je ina, baya zuwa, saboda wannan magana da sarki ya gaya masa. To yanzu gashi ya haifi ɗansa. Yaro matashi idan ya taso yana da'awa, akwai zafin ƙuruciyan samartaka. Don haka idan kika haifi yaro yana saurayi, tashin balagan sannan, idan ba kin controlling ɗin shi ba, to daga nan zai je ya shiga kowane irin mummunan aƙida. Daga nan ne zai je ya shiga aƙidan ɗan ta'adda ma ba damuwansa ba ne, saboda lokacin yana jin ƙarfi a jikinsa, a mutu kawai ko a yi rai, ba ruwansa. In kika yi magana yana iya talla miki mari fa, in bai samu tarbiyya ba. Allah, yana iya talla miki mari. Irin shi ne in yana tsakiyar ƙuruciyar nan, zaka ga yaro yana tsakiyar ƙuruciyar samartakan, zaka ga ya ci mutuncin, wallahi sai kada ya daga abokin babansa ya buga da ƙasa. In ya ga dama ya talla ma kawunsa mari. In ya ga dama ya talla ma babbansa, kanin babansa mari. Idan mace tana tsakiyar balagarta, in ta ga dama wallahi sai ta zagi ƙawan mahaifiyarta. Ai haba, ƙawan mahaifiyarki, ai bai kamata ba. Ko kuma ta zagi ƙanuwan mahaifiyarta, ta ce ke ni fa sai mu daku wallahi in kika yi wasa, sai in je saka kawai, sai ta je ta saka tracksuit, ta saka tracksuit, ko kuma ta samu body hop, ta samu wando roba jeans ta saka, ta fito ta ce wallahi ki zo, wai za ta yi dambe. Kaji ita boxer. Wallahi Allah sa babu a Najeriya, na san babu a Najeriya. To wannan ba daidai ba ne. To abin da nake so na cire muku a tarihin nan, in ji Ibnu Asakir, to da Annabi Yahaya ya taso akwai ƙarfin samartaka. Ai baban ga abin da sarki ya gaya masa, kuma yana bin dokokin maganar sarkin, a masallaci yake wa'azi. Shi kuma da ya zo kawai sai ya buɗe wa'azinsa a fili. Kaga za a samu takun saƙa ko ba za a samu ba? Sai ya fito da wa'azin a fili, yana zuba wa'azi da gari ya ɗauka, kuma sai zuga. Ka san su mutane sun fi son mai wa'azi yana caji, yana zafi. Amma in kana wa'azi ba ka zafi, sai ya ce kai, ana ai malam gana wa'azin mata kawai yake yi. To ga alaramma ku tambaye shi, da lokacin da muke zafin wa'azin, za mu yi wa'azi ga su yaya larai, za mu yi wa'azi a zaure. In muka yi wa'azi a inda muke karatu, za mu yi wa'azin mata. In mun gama wa'azin mata da yamma, daga ba ana yin wa'azi daga bayan la'asar zuwa magariba ba, to daga wurin za mu je mu yi wa'azi na masallacin da nake limanci. Daga an yana nan, za mu yi wannan wa'azi. In mun gama da dare kuma an yi sallan magariba, za mu hau mashin, za mu tafi Katako, za mu je za mu yi wa'azi, za mu tashi ƙarfe. Wannan alkali da yake karatu in bana nan, wannan alkali shi ke karanta tambayoyi a masallacin da nake karanta ba. Kai ai ka sani kai ma. To yanzu kuma dan na dawo ina karantar da mata zalla, ko sun ɗauka ba su san da mu da muka yi wancan ba. He ce ai baya karatu, sai mata kawai yake karantawa. To sai Ibnu Asakir ya ce sai Annabi Yahaya tunda saurayi ne, Ya tashi da wa'azi yana zafi, ga followers, ga mabiya, ana bin shi dandazon mutane, sai ya rikita garin Kudus. Haba, da ya rikita garin Kudus, sai Hirandos ya ce lalle wannan yana cewa, sai fara cewa Hirandos yana zalunci, kuma da gaske yana zaluncin. Ai ba zalunci ba, ya zai kori Annabi Isa da Nana Maryamu ya ce wai yana neman su zai kashe su? Ai wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Saboda Annabi Yahaya da Annabi Isa ƴaƴan ya da ƙanwa ne. Kun gane? Saboda haka sai kawai sai ya ce to yanzu abin da yake ciki, zan yanke tarihin saboda babu lokaci. Sai ya ce a je a ciro mishi kan Annabi Yahaya, a cire mishi kan wannan yaro mai zafin wa'azin nan, a cire kan a zo mishi da shi. Sai aka je, Annabi Yahaya, ga baban yana sallah, ga Annabi Yahaya, suka kama Annabi Yahaya da ƙarfi, ana kokuwa, ana kokuwa, suka danne shi. Sai shaidan ya ce kar ku bar jini sai zuba, kar ku bar jini sai zuba, ku tare. Sai aka kawo wani akushi aka sa, sai aka yanka shi kikar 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 kikar, sanda aka raba kan da gangan jikin. Sai suka ɗauko kan, sai suka saka a cikin wani kwano suka rufe. Sai suka je suka ce, ranka daɗe Hirandos, mun gama aiki, mun kashe maka wannan yaro mai damun mutane da wa'azi, mun kashe maka shi. Sai ya ce, a kun kashe shi? Ya ce eh, mu gan shi. Ana buɗe ma Hirandos, ana buɗe burfin da aka rufe, Hirandos yana ganin Annabi Yahaya, ga kasimban shi, ga gemunsa, ga abun nan, ga kyakkyawan fiskar shi, ga idonsa kaman yana, wato kaman yana smiling, kaman yana murmushi. Ana buɗewa yana ganin Annabi Yahaya sai shi ma sai ya mutu. Mai kashewa ya kashe. Matarsa sai ta ce, a'a, yayan ne an kashe shi. Aka ce ai an kashe shi, gashi nan kan shi ma yana a cikin wannan abu. Mu gani. Ana budewa, ita ma tana ta ce ana ma ta tafi. Shaidan ya ce wannan jinin da kuka zubar ɗin nan, amma wannan babu aya babu hadisi, ma'ana wannan maganan jinin nan, amma kashe shi kam yana nan. Saboda haka sai suka ɗauki wannan jinin, sai suka ce to ya za mu yi da jini? Ya ce in jinin nan ya taɓa ƙasa, ku da zaman lafiya har abada. A ina za mu ajiye? Ya ku je ku zuba a teku. Ina suka je suka zuba a teku, suka zuba jinin nan, suka wawwanke kwanon kome da kome, suka dawo. To fa fitina fa sai fara bibiyansu. Fitina. To sai suka ce Annabi Zakariya ba Hirondo ya ce mishi ya zauna a masallaci ya dinga wa'azinsa ba? To ai ya ma ɗansa addu'a. To yayi masa addu'a, ɗana Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya ramce ka, sai mun zo, sai mun zo. Ka duba tsakanin uba da ɗa, tunda kuma ɗan a hanya mai kyau ya rasu. Ya masa addu'a, ya masa fata alheri. Sai su mutanen garin sai suka ce, oh, ka yi addu'a ka kashe mana sarki, ka kashe mana matan sarki, to mu ma kai ma za mu kashe ka. Suka zo hayya hayya, mala'ika ya ce masa to ka gudu fa, domin wannan mutanen sun shirya za su zo su kashe ka, gashi nan suna zuwa da zuga, za su zo su same ka a masallaci za su kashe ka. Kuma shi kafinta ne, shine suka danno. Wato na tsatsallake kisan ne saboda babu lokaci. Saboda haka sai suka danno, suna dannowa sai suka samu Annabi Zakariya, yana ganin su kawai sai fita a guje a ƙofar masallaci. To shi Kudus din akwai itace, akwai bishiyoyi, akwai abun nan haka, hawa dan gangara da abun nan. Yana gudu suna bin shi, yana gudu suna bin shi. Sai shaidan ya zo, sai shaidan ya ce masa, yana gudu yana bin sa, yana bin sa, yana bin sa. Shaidan ma shi ma yana cikin mutanen, baya kusa da shi. Sai yana zuwa sai ya samu wani bishiya, amma sunan bishiyan sun ce Isra'iliyat ne, amma ni na yi ne saboda zaƙin labari don ɗalibai su gane. An ce bishiya kam, to ko an faɗa sunan bishiya, ai ko mu muna da sunan bishiyoyi. Akwai marke, akwai mahogany, akwai maɗaci, akwai danya, akwai ɗinya, akwai ainihin bishiyar malmo, akwai ba akwai ba, akwai itacen tsada. Ai tsadan ma sun kai kala. Ni lokacin da nake yaro tsada na san tsada wajen kala huɗu. Wannan gwanda da na sani, ni na san gwanda wajen kala huɗu. Akwai gwandan gida, akwai gwandan daji, akwai gwandan kuma wannan ordinary wanda ake yi mai manya-manyan 'ya'ya, akwai gwanda wanda yake kurzunu kurzunu, akwai na jeji, akwai na abun nan macizai suna zama a ƙarƙashin. Kun gane? Eh? Yawa, akwai bishiyan atile ma. To saboda haka dan na faɗa sunan nan don in gyara labari ne. Saboda haka sai ya ce Sai kawai yana cikin gudu, yana cikin gudu, sai bishiya kawai sai ya yi magana: Ka shiga wannan bishiyan, idan ka shiga wannan bishiyan, kana shiga ciki za mu ɓoye ka, ba za su ganka ba. Yana shiga, to da mayafinsa, mayafin kawai, to yana shiga, ya shiga bishiyan, sai bishiyan ya rufe. Bishiyan yana rufewa, to mayafin sai ya zama yana ɗan bakin waje. Suka nemi Annabi Zakariya, suka nema, suka nema, ba su ga mayafin ba, ba su gani ba. Shikenan suka koma gida, suka je suna ta neman shi, suna ta ciza baki, haushi, ai dai bai isa ya dawo ba, ai dai yana zama a masallacin nan ba, wallahi sai mun kashe shi, sai mun kashe shi. Sai shaidan ya ce, ku zo, na ga inda ya shiga, ku zo, ku zo, ku zo, an ji a nuna muku inda ya shiga, ku zo, ku zo, ku zo. Suna zuwa kawai sai ya ce, to kun gani, kun ga wannan ba mayafin shi ba? Suka ce eh kuwa mayafin shi ne. Sai suka ce, to yanzu ya za mu yi, mu tuge itace? Ya ce a'a ha, a'a ha, kar ku tuge, ba tugewa za ku yi ba. To mu banka ma itacen wuta. Ya ce a'a a'a a'a, ba haka ba, ku je ku nemo zarto, zarto, wannan ya riƙe ta can ana yankawa a tsaga shi. Kaga in yana ciki ma sai ku tsaga itacen biyu, kun tsaga shi, ku mishi kisa mai walakanci. To in na zo karatu gobe zan ƙarasa wannan kisa. Allah zo da Najeriya lafiya. Allah ya mini albarka, ya muku albarka, ya mana albarka. Masu sauraro, Allah ya muku albarka. Masu jina a rediyo, Allah ya muku albarka. Masu kallo na a TV, Allah ya muku albarka. Ɗaliban jami'a, Allah ya muku albarka. Ɗaliban polytechnic, Allah ya muku albarka. Ɗaliban islamiyya, Allah ya muku albarka. Ɗaliban wato abun nan, almajirai makarantar allo, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Mun manta ba ma yi ma guragu da makafi addu'a, suna jin mu a rediyo. Da guragu da makafi, Allah ya muku albarka. Da kutare da bebaye, Allah ya muku albarka. Da kurame duka, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Masu hidiman addini, Allah ya muku sakayya. Da mata da attajirai mata da attajirai maza, da malamai mata da malamai maza, da samari ma malamai da samari mata malamai, duka muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu lada kuma ya haɗa mu cikin aljannar Firdausi. Wanda suke da buƙata na alkhairi, Allah ka biya musu. Wanda suke da buƙata na alkhairi, Allah ka sani, Allah ka biya musu. Wanda suke da wani buƙata na yalwan arziki, Allah ka ba su. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Allah ka ba mu arziki mai albarka. Allah ka ƙara mana ilimi.